وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a yau safiyar Laraba, 3 ga watan Dhulhijja, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1444, wanda ya zo daidai da 21 ga watan 6, miladiya 2023. Muna roƙon Allah maɗauki sarki ya ƙara mana lafiya. Muke ci gaba da darasin littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi a darasi na 252 a shafi na 114, layi na uku daga ƙarshen shafi, tsakiyar layi na uku. To, Imamu na Khalil yana lissafo mana abubuwan da suka halasta. Bayan yana lissafa abubuwan da ya haramta a yaƙi, to sai ya gitto da magana waɗansu abubuwa da suka halasta. Shi ne cewa waɗau asirin zaujatan au amatan salimata. Hakanan ya halasta musulmin da aka kama shi a bursunan yaƙi da matarsa ko da baiwarsa, ya halasta ya tara da su, amma salimata, idan baiwar ko matar sun kuɓuta daga tarawa da wanda ya kama su, kafirin da ya kama su, in bai yi ba. Ma'ana, da sharaɗin idan kafirin da ya kama su a bursunan yaƙin bai tara da matar ba ko baiwar. Idan ya keɓe da ita, ko da matar ta ce bai tara da su ba, za a gasganta ta ba. To nan mijinta sai ya jira in sun kuɓuta ta istibra'i, saboda kada ya haɗa jininsa da na kafiri. Abin da ya sa kawo wannan, akwai bambancin hukunci ne tsakanin bursunan musulmi da matarsa idan suna hannun kafirai da kuma in su suna hannun musulmi. A kawun musulmi in ya faɗa hannun kafiri da matarsa a bursunan yaƙi, ko an kawo matarsa, bai raba aurensu ba. Amma idan na kafirai ne a kamo matarsu, wannan kama wanda aka yi musu ya raba aurensu, to saɓanin na musulmai. To shi yasa ya ce, to tunda aurensu bai ɓaci ba, to zai iya tarawa da abinsa suna a hannun bursunan yaƙi. Wa zabu haiwanin, haka ma ya halasta sojojin musulmai a wajen jihadi su yayyanka dabbobin maƙiya, wa arqabatuhu, ko kuma sassare wasu agara, wa ujiza alaihi, ko kuma a ƙarasa su, tunda kila ka ba su yunwa ko ishi ya kashe su, a ƙarasa su. Ma'ana, sojojin musulmai na irin haka ne inda suka san ba za su iya amfana dabbobin ba, ba su da buƙatar su, ba su iya amfana da su, to amma suna so su yi nikaya a ga maƙiyi, ma'ana su ukubantar da maƙiyi ya ji a jikinsa. Wa fin nali in kathurat wa lam yuqsad asaluha ruwayatani. Game da kuma ƙudan zuma a garin maƙiya, in tana da yawa kuma ba a buƙatar ruwan zuman, to akwai ruwaye guda biyu: za a iya ƙona wannan ƙudan zuman ko ba za a iya ƙonawa ba? To akwai ruwaya guda biyu a mazhaban. Wani suna ganin in dai haka zai cusa wa maƙiya takaici, to za a iya yi. Wasu kuma suna ganin a ba za a kashe ƙudan zuman ba, amma an ba ta da yawa ba sai a ƙyale ta. Idan kuma ana buƙatar ruwan zuman ne, to sai a tashe ta aiki. Wa hurika in akalu almaitata. Hakanan idan an kakkashe dabbobin maƙiya, tunda yankan da za a yi musu ba dole ba sai yanka na shari'a a kwantar a yanka, a karkashe su, to amma aƙidan maƙiyan su suna cin mushe, to sai a sa ma dabbobin wuta da aka kashe, sai a ƙone dabbobin kan masu ci su a mushe. Kila idan yaƙi Aka samu yaƙi ya lafa, in ba su lalace ba su koma su ci. Kamata'in ujiza an hamlihi, kamar kayan da aka kasa ɗauko shi, kayayyakin maƙiya da ba za a amfani da shi ba ko ba za a iya ɗauko shi ba, za a iya sa masa wuta. Sai ne cewa ja'alud diwan, kuma ya halasta ga shugaba ya buɗe rijistiri na sojojinsa. A diwan shine kamar a zamani a ce rijistiri wajen musulmai a koya, a buɗe wani fayil da zai tattara sunayen sojoji wanda aka ɗauka a matsayin sojoji, ana biyan su ko ana kulawa da su, to ya halasta. Waju ila min qa'idin liman yakhruj anhu in kana bi diwani. Sannan kuma ya halasta ƙa'id wanda zai zauna ba zai fita yaƙi ba saboda wani dalili, ya ɗauki wanda zai biya shi, shine ya ba shi ju'ul lada, shi ya fita. Amma fa idan suna kamar yanzu a ce suna bataliya ɗaya ne ko suna bariki ɗaya, shine in kana bidiwani, idan suna fayil ɗaya ne, to sai ɗaya ya iya ba wani abu ya karɓe shi. Wa raf'u sautu murabidin bitakbir, ya halasta ɗaga sautin murabit, ribaɗo, mai sojoji masu dako wanda suke gadin wajen gari daga makiya, to su ya halasta ɗaga sautinsu da kabarbari. Ma'ana kabarbari na daga cikin sha'ir ɗinsu, ba soja wani lokaci na ɗan waƙe-waƙensa ba, to shi murabit kabarbari yake yi, shi ne nishaɗinsa, to babu laifi ya ɗaga sautinsa. Wannan yana daga cikin gurare guda uku da aka ɗaga sauti a wajen zikiri ya fi ɓoyewa. Sauran gurin shi ne wajen talbiya da kuma kabarbarin zuwa idi, to nan duk a bayyana su ya fi, amma inda ba nan ba zikiri ɓoye shi ake yafi, mutum ya ɗan jiyar da kansa. Wa kuri'a taɓarib, an karanta ma sojan da ke dako a wajen gari in zai kabarbari, to an hana masa taɗarib, shine rairawa ko rangada kabarbarin ko kuma karkada kai kan irin na mai jin daɗi ko na mai baƙin ciki, to ba a yi, an karanta masa. Wa qatlu ainin wa in umina wa in ummina, kuma ya halasta kashe ɗan leƙen asiri. Suna cewa aljasusu rasul sharri wan namusu rasul khairi. Ɗan leƙen asiri mugun ɗan saƙo ne, to a dokan malaman musulunci hukuncinsa kisa. Wa in ummina, ko da ko ya shigo ƙasar da izini, an ba shi visa ko an amintar da shi, shine wannan ummina ɗin, shine fikirar visa, a ba wani visa ya shigo ƙasa, ko kafirin abokin yaƙi ne ko na amana ne, an ba shi da izini ya shigo ƙasan. To daga cikin izini baya nufin ya zo ya leƙi asirin muminai musulmai ya kai maƙiyansu, to wannan ana kashe su. Wal muslim ka zindiq, in ko musulmi ne yake ɗaukan asirin musulmai yana kai maƙiyansu, suna biyan shi na masa aiki, to wannan kayan zindiki ne, hukuncinsa kisa ne, ba a karɓan tubansa, ya ci amanar al'umma da ƙasa. Wa qabulil imami hadiyatahu wa hiya lahu in kanat min ba'din likaqarabati. Hakanan ya halasta shugaba ko kwamandan yaƙi ya karɓi kyautan kafirai abokan yaƙi, wa hiya lahu, in ya karɓa nashi ne, amma da sharɗi in kanat min ba'din, in daga ɗaiɗaikunsu ne, ɗaiɗaikun kafiran abokan yaƙin wanda yake akwai kamar kusanci tsakanin ‘yan uwansa ne na jini ko suna da abota, amma su wa'annan su ba musulmai ba ne, to zai iya karɓan kyautarsu.
Wa fai'un in kanat min baghiya, in ko kyautar ta zo daga wajen sarkin kafirai ne, shine at-taghiya. Sarkin Rum ake ce ma ɗagiya. To amma ana laƙin kalmar da duk wani sarki na kafirci. To in daga wajen sarki ne shugabansu na kafirci ta zo, to wannan fai'u ne, ganima ne, ba kyautar sarki ba ne ko kwamanda. Ai sai a sare masa gwiwa da kyauta ta cikin ganima. In lam yadkhul baladahu, in kwamandan bai riga ya shiga garin ba ya aiko masa da kyauta, to ta zama ganima. In ko sai da ya shiga garin da yaƙi sannan kyautar ta zo, to tana daga cikin ganiman sojoji, nan ba zai karɓa ba. Amma kyauta tsakanin ɗaiɗaikun wancan garin maƙiya ne, amma a kowane kuna da zumunta ko abota, ya kawo ma kyauta, ta wannan mutum zai iya karɓa. Wa qitalu Rum wa Turkin, kuma ya halasta a koda yaushe za a iya yaɗantar Rum da Turki a wancan zamanin, saboda su waɗannan suna da ƙarfi, bayan kuma suna da ƙarfi suna da ideology ɗinsu. To ba kasafai za su sallama maka su biyu ka ba, sai an buga an gwamza. Saɓanin sauran ƙananan ƙasashe da ƙabilu irin Ƙibɗawa da Habashawa a wancan lokacin, su ba ko da yaushe za a yaƙe su ba sai in sun ƙi karɓar musulunci. To amma waɗannan ko da yaushe za a yaƙe su. Shi wannan Rum ɗin da ake cewa Rum, ƙasar Rum da sauransu, Rum ɗin jika Annabi Ishaqa ne, ai sunan mutum ne. Rum ɗan Isu ɗan Ishaqa ɗan Ibrahim. Da Larabawa da Yahudawa da Turawa su ne Rum ɗin. Duk 'ya'yan uba ne, duk fitintunan duniya na 'yan uba ne suke ta damun mutane. Annabi Ishaq yana da 'ya'ya guda biyu, ɗaya sunan shi Yaƙub, shine Isra'ilu ɗin da ake ce ma 'ya'yansa Banu Isra'il, ake ce masu Isra'il, ma'ana kalmar a yaren su bawan Allah. Sannan ɗaya ɗan nasu shine Isu, shine ya haifi Rum, su ne muke ce ma Turawa munan. To shi kuma Isaka yana ɗan uwan haihuwa shine Isma'il, shi kuma su ne Larabawa da su manzo Allah sallallahu alaihi suka biyo ta nan. Waɗannan dama su ne dai Allah ya ɗaga darajarsu tun har yanzu, kuma suke wahal da mutane. To mu dai inda shari'a take muna nan, wanda ya riƙe Allah muna tare da shi. To mu kuma so ƴaƴan wane mun haɗa su wajen Annabi Nuhu. Sai suka ce, sai ya ce wa tijajin alayhim bi Qur'an, su waɗannan saboda suna da addini, Kiristoci ne, za a iya kafa musu hujja da Alƙur'ani idan inda za a in ya kama za a rubuta musu littafi, takarda, shine wa ba'th kitabin fi kal aya. Kuma ya halasta za a iya a takardar takardu na murasala na aikekeniya tsakanin ƙasa da ƙasa, to za a iya rubuta in ta kama ko da aya ko hadisi haka, babu laifi a tura musu saboda suna da littafi. To Allah ka amfanar da mu.
Amin.
Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu ji waɗansu abubuwan da suka halasta a wajen yaƙi. Allah ka amfanar da mu. In akwai tambaya sai a ɗanyi. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.